الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a wannan gida na tunawa da marigayi Alhaji Ɗanladi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Za mu gudanar da jerin karatuttuka guda uku yau Laraba da gobe Alhamis da kuma jibi Juma'a, la'akari da muna fuskantar ɗaya daga cikin watanni na Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki yasa suke zagayawa sau ɗaya a shekara, shine watan Ramadan, wanda ba kowa ba ne daga cikinmu wanda Allah Maɗaukakin sarki yake masa arziki in ya ga watan ya kuma sake ganinsa. Akwai waɗanda muka yi azumi bare da su, to azumin da aka yi na bare da su Allah ya sa shi ne azuminsu na ƙarshe. Daga nan ba su sake ganin wani azumin ba. Su ba mamaki in Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka lokaci ya zamanto kai ma shi ne Ramadan ɗinka na ƙarshe, daga nan ka yi wato bankwana da ita wato duniya ɗin. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda zan zo in yi bayani daga baya, Malam Abubakar Hassan Mada, shine shugaban majalisar malamai a Gusau Local Government cikin garin Zamfara. Satin da ya wuce ya yi wa'azin da ake na mako-mako da sunan isti'idadi, tattali yadda za a shiga watan Ramadan. To sai ya zamanto jiya wasu suka je suka same shi, suka kwantar da shi, suka yanka shi. Ya yi bayanin yadda za a shiga watan Ramadan ɗin, yadda za a yi masa kimtsi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa bai daga cikin waɗanda za su iya ganin wato shi wata ɗin. Sabu na farko da nake so in ja hankali a kansa kafin in ma shiga cikin abin da zan yi karatu a kansa, yana da kyau mutane su fahimci game da na faɗa ma wani ya tsaya yana ta mamaki cewa sunnar Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, gwargwadon yadda za a ci gaba da samun ababe masu sauri gurin isar da saƙo a duniya, gwargwadon yadda Allah zai ci gaba da takure tsawon dare da wuni. In ka gane, ka gane, in baka gane ba, baka gane ba. Haka kuma duniyar za ta ci gaba da tafiya. Su da haka yi zamanto wannan ita ce matsala ta farko. Da haka wani malami yake cewa: da an kama qad fata fi zamanin siba, wadhkur dhunubaka wabkiha ya mudnibu, wa shag munaqashat al-hisab, fa innahu la budda yuhsa ma janaita wa yuktabu, lam yansahu al-malakani hina nasitahu, bal asbatahu wa anta lahin tal'abu, والروح فيك وديعة أوديتها ستردها بالرغم منك وتسلب، وغرور دنياك التي تسألها دار حقيقتها متاع يذهب، والليل فعلم والنهار كلاهما أنفاسنا فيها تعد وتوسب، وجميع ما حصلته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب، تبا لدار لا يموت نعيمها ومشيدها أما قليل يقرب. Da haka abin da yake cewa shine da an kama qad fata fi zamanin siba, kamar abin da ya riga ya kubuce maka a shekaru na yarinta. Wadhkur dhunubaka, ka tuna laifuffukanka, wabkiha, sannan kai kuka akan ta, ya muznibu, ya kai wanda kai laifuffuka.
Sannan ya ce wakshal munaqashatul hisabi, ka ji tsoron tattaunawa ta hisabi da za ka tsaya gaban Allah. Fa innahu la budda yuhsa ma janaita wa yuktabu. Duk abin da ka ɗaso dole a rubuta shi, sannan dole sai an kiyaye shi. Yace lam yansahul malakani hina nasitahu. Lokacin da ka yi abu ka manta, mala'iku guda biyu da aka sa su rayu da kai su ba su manta ba, bal asbatahu, sun tabbatar da abin da kai na aiki. Wa anta lahin tal'abu, bayan kai kana wargi kana wasa. Sai ya ce war ruhu fika wadi'atun uditaha, rai da kake gani ajiya aka ɗauka aka baka, kuma dole da ka saturadduha, dole sai an mai da ran inda ta fito, bin ragami minka wa tuslabu, ko ka ƙi ko ka so haka za a zare ta. Sai ya ce wa gururu duniya kallati tas'alaha, rudu na duniya wanda ɗan adam zai bata ma kansa lokaci kullum ƙoƙarin kawai ya zai gina ta. Sai ce darun haqiqatuha mata'un yadhhabu, gida ne wanda haƙiƙanin ta wani jin daɗi ne kuma zai tafi. Sai ya ce wallailu fa'alam, dare ka sani, wan naharu da kuma wuni, kilahuma, wa'annan ɓangarorin guda biyu, anfasuna fiha tu'addu wa tusabu. Hatta numfashin da kake ɓangaren dare da wuni to ƙirga shi aiki. So shi yasa akwai numfashin da zaka shaka na ƙarshe, daga nan wallahi ba za ka sake ka shakan wani numfashin ba, ka gama. Shi yasa sai ya ce wato wa jami'u dukkan ma hassaltahu wa jama'atahu haqqan yaqinan ba da mautuka habu. Sai ya ce tabbal lidari, tutur da gidan da la yadumu na'imuha, ni'imar ta baya dawwama, wa mashiduha amma qalilun yukhrabu, kuma duk abin da kaga an gina ka ba da lokaci, Allah subhanahu wata'ala sai ya rusa wannan abu. Kiran da nake so in fara yi farko kafin in shiga ababen da nake so in tattauna, kira ne kamar haka. A cikin 'yan kwanakin na akwai wasu ababai da mutane suka dinga yi wanda ba daidai ba ne. Mun ga ababen da mutane suka fara yi shine da an ga mota da kaya sai a tare ta, sai a ɗiba. Yanzu kwanan nan wani mutum a Abuja yana da White House, an ji ya tara kaya na kusan miliyan 210. Mutane sun wawushe kayan kusan miliyan 120 a ciki, tsakanin shinkafa da siga da wake, wai da sunan cewa an shiga matsala. Yanzu kwanan nan a Zaria wani fa za ka ga daga masallacin Juma'a fa zai fito, amma zai ga mota an yi fakin, kaga ya hau ta kanta ya ɗibo kayan mutane ya yi gida da shi. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa, duk wanda ya je ɗibo kayan mutane a irin wannan yanayin da suna wayan an shiga matsala, wallahi ka sani in ka je ka ba iyalanka suka ci suka yi sahur da shi, wallahi da haramun suka yi sahur, suka yi buɗe baki da shi, wallahi da haramun suka yi buɗe baki. Kaga garjejen ƙato wanda yana iya ɗaukar buhun masara shi kaɗai, sai kaga ya ji ya ɗauko buhun masaran mutane wai da ciwon cewa wai an shiga matsala. Dala wanda yunwa ta ci, ina shi na ɗaukar buhun masara? Eh, wani gurin ma idan sun tashi zuwa fa da makamai suke zuwa fa je su ɗibi kayan jama'a. So da wannan abin da mutane suka halatta wa kansu, sata kayan mutane ne kuma haramun ne. Ababen da za su biyo na matsaloli daga nan shine wato wannan yanayin da mutane suka fara, kun san cewa yana iya zama sababin dalilin da zai ƙara jefa mutane cikin bala'i. Saboda yanzu kamfaninnukan da suke safaran kayan abincin daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, yanzu kwanan nan sun fara tunanin dakatar da motocin da ke ɗaukar abincin. Yanzu dan Allah, idan da kuɗinka an waye gari ko da abincin a haka, wataƙila in kai baka iya siya, wani yana iya sa ya taimaka maka, sai zamanto na siyan ma babu. Dalla an ƙara shiga matsala ko ba ƙara shiga matsala ba? Fa dama fa Mota ta biyo bypass, da an ga open body ce, wasu kawai da jifa da waye sai su tare direba, sai a hau a gani. Da an ga ɗauke da kayan abinci, kawai sai a fara wawasan kayan abincin mutane. Mu dai a abin da aka sani na tarbiyyar da mutane suke da shi a arewacin Najeriya, yanayi da hali da lalacewa bai kai a ce mutane suna yin wannan ba. Yana da kyau duk wani wanda yake da maganar da zai iya yi da gudunmuwar da zai bayar, kada a shiga halin da ya wuce wanda ake ciki yanzu da sunan ɗiba kayan jama'a. Kuma ku duba ku gani, mafi yawanci, ban ce maka duka ba, 80% na waɗanda za ka ga suna rige-rige gurin ɗiba kayan, mafi yawancin ka kalle su za ka ga ba su ma yi kama da masu iyalai ba. Saboda ai wannan ɗibar abincin sanda ake rububi, wanda ba majiyin ƙarfi ba ƙato za ka ga bai iya ya shiga, magidanci wanda yake da iyalai da ya bai iya shiga ana rige-rige ɗiba wannan abincin tattare da shi. To ɗaya daga cikin illar da zai haifar, muddin ba a daina ba, kamfanonin da suke zirga-zirgar ɗauko abinci aka ci gaba da yin haka, suka dakatar da zirga-zirgar, ya zamanto abinci ya yanke a kasuwa na siyan ma babu saboda wannan matsalar, wallahi za a shiga halin da ya fi wanda ake ciki yanzu. Sannan abu na gaba bayan wannan, sannan yana iya zama sanadiyar hasarar rayuka, domin wata tirelar idan ka ganta yana iya yiwuwa fa ba na mutum ɗaya ba ne, watakila sai mutane da yawa sun haɗu sannan ake iya tayar da tirela ƙwaya ɗaya. Shi yasa wata tirelar idan ta zo ta sauke kaya, za ka iya ainihin wato ganin wato a jikin kayan da tirela take soka, sai ka ga adadi kaza, an yi namba na 1 zuwa kaza akwai mai shi, namba na 2 zuwa kaza akwai mai shi. To yanzu idan wasu suka ga tirela da kaya suka tare suka kwashe, watakila mutum 10 ne suka haɗu suka samar da kuɗaɗen da suka tashi tirela ɗaya. Don Allah, su a yanayin da ake ciki, in an yi haka, su an ƙara musu raɗaɗi, an karya su ko ba karya su ba? An karya su. Sannan yana iya zama sababin da za a shiga rigima tsakanin masu kaya da direba. To wannan zai iya bayawa zuwa ga wani direban idan ya taho da kaya ya fahimci mutane sun yo kansa kuma ba zai iya sha da kayan ba, sai ya hau kan mutane, wallahi zai bayi zuwa nan gaba, Allah ya kiyaye, wala wani direban zai kai ga ko zai kashe mutane don ya tsira da dukiyar da ya ɗauko, wallahi zai yi. Saboda wanda kuma ya je ɗibar kayan mutane ta irin wannan aka hanya aka kashe shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, an kashe banza. Dan wallahi wannan abin da mutane suke satar kayan jama'a ne kuma haramun ne. Sannan wanda yake kai ba ma wannan ba ma, wani kana iya ganin ta irin wannan hanyar, daga nan shi kuma sai kaga an ƙara masa matsala, an ƙara masa ainihin wato raɗaɗi. Da haka daga wannan ne za ku fahimci abin da muka yi ta kiran mutane a kansa, illar zanga-zanga. Yanzu ba a shiga an fara zanga-zangar ba, a irin wannan yanayin da an ga mota a tare ta a ɗiba abinci. To tun ana tare mota a ɗiba abinci, wala in ba sa'a ba za a biyo ne wanda ya kasa a bakin shago shi ma a kwashe. Daga nan in ba sa'a ba, gidan da ake tunanin an shiga za a samu wani abu, shi ma ana iya afkawa daga nan. So shine ɗaya daga cikin illar da za ku fahimci masu cewa dokar ƙasa ta ba da dama a yi zanga-zanga. Sai muka ce da dokar ƙasa ta ba da dama a yi zanga-zanga, sai kuma ku duba ku ga abin da ke biyowa mafi yawanci in an yi zanga-zangar na ɓanna. A irin wannan yanayin da ake ciki da wannan rububin lala, idan aka saki abin haka, mutane na tare mota su ɗiba abinci, sai aka fito zanga-zanga, ya mutane suke kallon alƙiblar yadda abin zai zama daga ƙarshe? Da haka muna kiran mutane su ji tsoron Allah su bari, masu ɗibar kayan jama'a su bari. Shi dama malamai sun ce haƙuri nau'i uku ne. Akwai haƙuri idan Allah ya ce ka yi abu, ka iya ƙoƙarinka gurin yi. Akwai haƙuri in ya ce ka bari, ka bari. Sannan akwai haƙuri na zai jarrabe ka da abubuwa marasa daɗi, a gani za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. Shi yasa sanda duk kaga an ɗauka an ba wani jarrabawar da aka yi masa, shine a gani zai yi godiya ko ba zai ba. Kamar yadda in an hana ka jarrabawar da aka yi maka, a gani shine za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. Ita ce jarraba. Saboda wannan yanayin da ake ciki bai taɓa zama dalili Da mutane za su halatta wa kansu dukiyar wasu da sunan wai an shiga matsala, a daidai lokacin da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar ku ta hanyar ɓarna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai ta hanyar kasuwanci da yarjejeniyar da na yadda ka yadda, wanda ka ga mota kawai ko an fakin ɗinta ko tana kan hanya ko kaza ko kaza, wani ya zo ya tare ya ɗibi kayan mutane, baka isa ka ce wai wannan ta hanyar kasuwanci ba ne akan yarjejeniya ka ci dukiyar mutane. Duk mutumin da i haka ya ci haram gaskiya. To da ka mutane su ji tsoron Allah, in sun gama ana yi a guri kuna da ikon ku hana, to hana mutane ya kamata a ce kun yi. Kuma in kana uba ɗanka ya zo maka da irin wannan abincin gida, wala kakka bari a sarrafa shi a ciyar da kai da iyalanka da sunan wai an shiga matsala. Wannan kenan. Abu na biyu bayan wannan maganar, sai maganar wato abin da muka ɗauki lokaci muna magana cikin watannin nan kusan wata 6 zuwa 7, rigimar abin da ya shafi wutar ƙabilanci da ake ta ƙoƙarin rura ta, wanda shine las makami na ƙarshe da maƙiya Allah suke so su yi amfani da shi. An kalli ƙabilar da take ƙwaya ɗaya ce a da, shine Bahaushe da Bafulatani, wanda an yi ittifaƙi babu wani Bahaushe a arewacin Najeriya da bai da alaƙa da Bafulatani, babu wani Bafulatani da bai da alaƙa da Bahaushe. To sai ake ƙoƙarin a raba su don a shigo da rigimar da babu ranar da za ta ƙare. Kuma wannan fitinar da ake kallanta wasu guraren an riga an cinna wutar yanzu, sai dai ƙoƙarin yaya za a yi a kashe ta. To inda ba ta je ba muna ƙoƙarin yaya za a yi a kashe ta, inda ta je, inda ba ta je ba kar a bari ta je, inda ta je yaya za a yi a magance matsalar. Akwai wani malami daga cikin malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, Malam Muktar Zandar, ya turo min da tambihi cewa duk yadda za a yi, cikin abin da yake faɗa ya yana mamakin yadda mafi yawancin malamai a arewacin Najeriya wannan matsalar ba su ɗauke ta a matsayin matsala ba. Yana mamakin haka, yadda ba su ɗauke ta a matsayin wani issue ba daga cikin issue da za su damu da shi. Da haka ya zamanto ɗaya daga cikin manya-manyan al'amuran da ya kamata a lura da su, wannan fitinar idan ta ci gaba da ruruwa, to wala Allah kaɗai ya san fitinar da za ta ci. Kuma a hasashen da masana ke yi, idan wannan fitinar ta ci gaba da ruruwa a arewacin Najeriya, abinda mutane suka gani na bala'in Boko Haram, to ba su ga komai ba in wannan fitinar ta ci gaba. Don matsalar Boko Haram matsala ce ta aƙida, wanda ya ga zai iya ya je yi. Amma ita wannan matsala ce da take da alaƙa da ƙabilancin da babu wanda ba za ta iya ainihin wato ci ba. Don haka ya zamanto duk wani wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar akan wannan, to wajibi ne gare shi ya tashi ya bayar da gudunmawa a kanta don magance wato wannan matsalar da take da alaƙa da abin da ya shafi wato ƙabilanci da ake ƙoƙarin kunna wutar rigima tsakanin Bahaushe da ainihin wato Bafulatani. Kuma yana daga ciki abin da masana suke hasashe cewa akwai wata ɓoyayyar ajanda daga wasu maƙiya Allah, wanda kuma maƙiya al'ummar musulmi ne daga cikin gida da waje, wajen ba da gudunmuwa sai an rura wutar wannan fitinar ta dole sai an samar da rikici na ƙabilanci tsakanin Bahaushe da ainihin wato Bafulatani. Kuma fa maganar fa da nake muku fa, rigimar nan fa ta fa fara ruruwa a wasu gurare fa. Akwai yankunan da yanzu Bahaushe ba zai iya shiga ba, akwai yankunan da yanzu Bafulatani ba zai iya shiga ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana inda fitinan nan ta je, Allah kai mana maganinta. Inda ba ta je ba, Allah maɗaukakin sarki ya hana ta zuwa. A ƙarƙashin wannan, mun ɗauki tsawon lokaci muna ta maganan cewa daga cikin hanyar da zai warware matsalar nan akwai maganan sulhu. Wasu suka zo suka yi ta attacking ɗinmu. Yanzu kwanan nan kowa ya ga an samu matsala tsakanin gwamnan Kano da kuma shugaban hukumar Hisba. Daga baya an dawo an yi sulhu. Don Allah, mutanen Najeriya gabaki ɗaya kowa ya yadda sulhun da aka yi alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne. Wannan wani part of aiki ne ake wanda yake da kawar da wani abu na ɓanna da ake a cikin gari. So idan wannan abin yana iya zama alkhairi, Don girman Allah, ya kuma abin da yake da alaƙa da zubar da jinin al'umma, a ce a zo a yi sulhun shi, wasu su ce wai duk da haka, tare da Allah ne ya faɗa fa ya ce wa sulhu khair, kuma su ce wai hakan ba zai zama alheri ba. So mu muna nan kan wannan ayar da Allah ya faɗa ya ce wa sulhu khair, kuma za mu ci gaba da kiran su wanda suke ɗauki makaman nan su dawo su tuba su koma zuwa ga Allah. Kuma matsala ce guda biyu: ‘yan sa kai suna kashe wanda bai ji ba bai gani ba, kamar yadda ‘yan bindiga suke kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To su ji tsoron Allah su tuba, musamman lokacin da za a shiga watan Ramadana. Ko ba komai a ce a cikin watan Ramadana mutane su samu aminci daga hare-haren da suke kaiwa, a yi azumi ya wuce lami lafiya lau. Wannan yana cikin wata mai alfarma da ya kamata a ce sun girmama ainihin wato wannan wata ɗin. Da mutane suka ƙi yadda, wasu suka yi ta hujumi, ba mu taɓa ɗauko matsala ba Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyata mu ya wulaƙanta mu a kanta. Saboda haka dukkan jihohin da suka ɗauki mataki na cewa da ƙarfi za su yi amfani, sawa'un ko ta hanyar bar su ƙaddamar da 'yan sa kai ko wani abu makasin akasin haka, za a ga daga lokacin da suka ɗauki wannan matakin, matsalar tsaro a jihohin ƙara lalacewa ta ba gyaruwa ta ba, wanda abu ne da yake ainihin wato a fili. Da haka ɓangaren 'yan sa kai ba ma soke aikin duka, kamar yadda muka sha ba da misalai ga duk wanda yake biye da mu. Sannan kuma akwai gyara da dole ya kamata a ce an yi la'akari da shi, an yi gyara. Da haka su za mu ci gaba da kiransu, wanda suka ɗauki makami su dawo su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su daina kashe mutane babu gaira babu dalili. Sannan ɓangaren 'yan sa kan da su ma suke kashe mutane ba tare da ƙa'ida ba da bin doka, dole su ji tsoron Allah su tuba. Kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba a doron ƙasa na cikin abin da ke haifar da ɓannar da Allah kaɗai ya san lokacin da fitina za ta ƙare. Sannan abu na biyu ko na ƙarshe akan wannan gaɓar shine akwai ɗaya daga cikin malamai, kamar yadda na faɗa, shine Malam Abubakar Hassan Mada, wanda shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, wanda kamar yadda muka faɗa jiya, an ji wasu rahotannin suna magana cewa yana cikin darasi ma tare da ɗalibai, aka ce ya zo zai amsa wasu tambayoyi. Daga nan aka je aka same shi, aka kwantar da shi yadda ka san ana yanka rago, haka aka yanka shi, haka aka yanka shi. Na bibiyi jawaban da malamai suka yi ɗazu a wajen jana'izarsa. Farko sun nuna cewa ba su yadda kowa ya ɗauki doka a hannu ba, a bari za su bi ƙa'ida ta shari'a. Kaga duk lokacin da kaga mutane suna magana ta za su bi ƙa'ida ta shari'a, alama ne bisa ga hasashe sun san waye musu. Inda a ce ɗan bindiga ne na daji, maganan cewa za ka bi ƙa'ida ta shari'a ai bata mata so ba, ina ma ka gan shi, ballantana ka bi wata ƙa'ida ta shari'a, babu. Su wa'annan su da 'yan sa kan da muke ta magana a kansu lokaci bayan lokaci, da kuma su wasu mutane suke, su ne waɗanda ake zargi, ta yadda ko BBC awa ɗaya da ta wuce ɗazu na ga sun buga cewa an kamo mutum 10 daga cikin 'yan sa kan da ake zargi suna da alaƙa da kwantar da shi Malam Hassan Abubakar Mada, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala, Ahlus Sunna ne, a kwantar da shi a mai yankan rago. Su kun ga wannan ba ƙaramar ɓanna zai haifar ba. Da haka ita gwamnatin jiha a matakin farko da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi ƙoƙari a karan farko da suka kamo mutum 10 ma wanda ake zargi, wanda ɗaya daga cikin illar da yake faruwa a wasu guraren, za ka samu ko 'yan sa kai sun yi abu, in sun yi sun kashe banza, ko irin wannan matakin na barab a kamo waɗanda ake zargi ma ba a yi. So fatan da muke yi, yadda daga ɓangaren wato majalisar malamai da adadin mutanen da suka halarci jana'izar Malam Abubakar Hassan Mada a yau suka ja hankalin mutane suka hana su ɗaukar doka, to babban abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta tsaya a yi diddigin wannan abin, a hukuncin da ya dace na cikin abin da zai tsayar da wannan abin. Amma na rantse muku da Allah, lokacin duk da aka zalunci wani, Gwamnati ta kasa yin abin da ya dace wajen hukunta wanda ya tabbata ya yi laifi, to ɗaya ne daga cikin hanyar da zai buɗe ƙofa mutane su gaba da ɗauka ba doka a hannu ba. In ana ɗaukar doka a ka, wallahi tallahi wasu sai sun ɗauka. Da haka muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Abubakar Hassan Mada, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa inda ya tafi ya fi inda ya bari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi a matsayin ainihin wato shahidi. Muna roƙon Allah abin da ya bari na iyalai a bayansa, Allah maɗaukakin sarki kai masa albarka. Abin da zan yi ƙoƙari zan ƙarasa karatun da muka fara, wanda ‘yan uwa sun yi ƙoƙarin cewa lallai yana da kyau da Allah a ƙarasa karatun nan wanda muka fara. Na fara magana akan abin da ya shafi yunwa, a ɗinta, cutarwar da take da shi da kuma amfanin da take da shi. Na faɗa nake cewa Allah yana da runduna guda biyu. Abin da kake ganin ba za ka iya rayuwa ba sai da shi, in Allah ya ga dama kuma sai ya sarrafa abin ya maka azaba da shi. Yanzu iska, ba ɗan adam ɗin da zai iya rayuwa inda babu iska, amma ita ɗin da in Allah ya ga dama yanzu yana iya taso ta kuma ya zo ya amfani da ita duk ta turewa mutane kwanukan gidajensu da komai da komai, ta yayi ta zama masifa. Kamar yadda ruwa haka, ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai da shi, amma kuma akwai al'ummomin da Allah subhanahu wata'ala ya tashi musu azaba da ruwan kuma ya musu azaba. Wannan ruwa da kake gani, wanda yana ɗaya daga cikin ababen da babu wata halitta da ba ta da alaƙa da shi. To haka yin wannan da kake gani, in Allah ya ga dama yana iya sanya ta ta zama sababin warakarka daga ciwo, in kuma ya ga dama yana iya sanya ta ta zama sababin samun matsalarka. Wanda suka bibiye mu a wancan karan, mun kawo cewa ababe guda biyu ake buƙatar ya zamanto an samu a cikin ƙasa: mutane su amintu ta fuskar su samu tsaro a gidajensu da hanyoyin da suke bi, sannan sai su samu aminci ta fuskar abin da za su ci. Dukkan gwamnatocin da suka san abin da suke yi, da ka ga ɗaya daga cikin ababen da suke yi shine hanyar da kowa zai je ya fita ya je sana'a, ya zamanto abin da za su ci, ya zamanto hanyar samun bata da wahala. Sannan abu na biyu, sai a samar da yanayin da zirga-zirgar mutane da gidajensu. In gwamnati ta riga ta yi haka, to ta yi abin da duk ya kamata a ce ta yi. Bisa ga wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mutanen Makka da ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sai ya ce falyabudu rabb hadhal bait, ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga ainihin wato tsoro. Wayannan ababan guda biyu da aka sai ya zamanto wannan shine ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari wanda ya kawo shi, babu du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallama ij'alha alaihim sinina kasini, wato kasinini Yusuf. Allah ka sanya shekarun fari ga mutanen Makka kamar yadda ka sanya shekarun fari ga mutanen Annabi Yusuf. Hadisin Abu Huraira, hadisi na 1006. Al-Imam Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza rafa ra'sahu min raka'atil akhirah, idan ya dago kansa daga raka'a ta ƙarshe, yakan ce: Allahumma anji Iyasha bin Abi Rabi'a, Allahumma anji Salmata bin Hisham, Allahumma anji al-Walid bin al-Walid, Allahumma anji al-mustada'afina min al-mu'minina. Annabi sai ya lissafo innan mutanen, sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da su, sannan ya ce Allah ya tseratar da masu rauni daga cikin musulmi. Wannan bayan an baro Makka an taho Madina, akwai waɗanda aka baro su suna da raunin da hijirar masu kasa yi. Sannan sai ce: Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar, Allah ka tsananta damƙakka akan ƙabilan Mudar. Allahumma ja'alha sinina ka sini Yusuf, Allah ka sanya musu shekaru na fari kaman shekarun wa Annabi Yusuf alaihi assalatu wassalam. Ya ce Allah ka sanya musu shekaru na fari. A bari za su dawo da shi daga can, amma abin nan ba sola ba ne, wuta ne.
Eh. Wutan ne suka dawo da shi? An gane? To shine sai yake cewa annan nabi ya qala gifar, annabi ya ce kabilar Gifar gafara Allahu laha wa aslamu salamaha Allah. Ibn Abi Ziyad an abihi yake cewa wannan duka annabi yana yi a cikin asuba ne. Al-Imam Muslim ya kawo babu dukhani, babin da ke magana akan hayaki, shine babi na 39, hadisi na 2798. Masruq yake cewa kunna inda Abdullahi julusan, mun kasance muna wajen Abdullahi muna zazzaune, wa huwa muttaji'un bainana, alhali yana kishin gida tsakaninmu, Abdullahi dan Mas'udu. Fa atahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo, fa qala, sai ce ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, inda qasan inda abwa bikin da ta yaqussu wa yaz'um, wani mai ba da labarai wasu kissoshi ya zo yana faɗa cewa anna ayatar dukhani, wato lalle aya ta dukhan, hayaki kenan, ta ji'u, za ta zo, fata a kudu bi anfasil kuffari, za ta yi riko da rayukan numfashin kafare, wa ya akhudul mu'minina, sannan zai kama rayukan mu'mine, minhu ka hay'ati zukami, kaman yanayi na ainihin wato mura. Faƙala Abdullahi wa jalasa wa huwa gadbanu, sai Abdullahi dan Mas'udu ya miƙe ya zauna yana cikin fushi, sai yake cewa ya ayyuhan nasu ittaqullah, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Sai ya ce man alima minkum shay'an falyaqul bima ya'lamu, wanda ya san wani abu a cikin ku ya san abin da ya faɗa abin da ya sani. Wa man lam ya'lam, wanda bai sani ba, falyaqul Allahu a'lam, in an tambaye shi abu ya ce Allahu a'lam. Sai ce fa innahu a'lamu, wato li ahadikum an yaqula lima la ilma lima la ya'lamu Allahu a'lam, domin ya fi dacewa ga ɗayan kusan da duk aka tambaye shi akan abu in bai sani bai ce Allahu a'lam. Sai ce fa inna Allah azza wa jalla qala li nabihi, Allah ya ce wa annabinsa qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min al mutakallifin. Annabi ma Allah bai dora mai ba abin da annabin Allah bai ce ya faɗa ba ya faɗa. Sai ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama lamma ra'a minan nasi idbaran, yayin da annabi ya ga mutane sun juya baya sun ƙi bin Allah, faƙala sai ce Allahumma saba'un ka saba'i Yusuf, Allah ka jarrabe su da shekaru 7 na fari kamar yadda ka jarrabi mutanen Annabi Yusuf shekaru 7 suna cikin fari. Ƙala sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa akhadhum sanatu sanatun, sai wani irin shekara na fari izo ikama mutane, wato hassad kulla shay'in, wannan shekarar ta fari da ta zo ta kama mutane sai da ya zamanto ta cinye komai, duk abin da mutane suke da shi na abinci sai da ya ƙare, hatta akalu aljuluda, har sai da mutane suka koma fata, wannan fata in ma ta raƙumi ko ta sa ko ta akuya ko ta tinkiya, fata mutane suka koma suna ci saboda yunwa. Mutane sun ƙi bin Allah. Annabi ya roƙi Allah ya ce Allah ka jarrabe su da shekaru na fari kamar da ka jarrabi mutanen Annabi Yusuf da shekaru 7 na fari. Shekarar farko da Allah ya jarrabi mutane da fari, duk abin da suke da shi ya lalace har sai da ya dawo ana cin fata, sannan walmaitata ana cin mushi min alju'i saboda yunwa. Wa yanzuru ila samai ahaduhum, saboda tsabar bala'in yunwa ne ɗayansu in ya kalli sama fayara ka hay'atid dukhani, sai ya dinga ganin sama kaman hayaki saboda bala'i, saboda yunwa. Dala mu yanayin mu ya kai nan? Eh, mu dai yanayin mu na Najeriya ka ƙyale mutane, mugunta da rashin tsoron Allah yayi yawa. Yanzu dan Allah kafin a shigo wannan yanayin, shekara nawa aka ɗauka ana wa mutane wa'azi da nasiha cewa su ji tsoron Allah, in Ramadana ya zo a dinga rage kuɗin kaya? Amma da Allah in Ramadana ya zo kuɗin kaya ba tashi yake yi ba. In watan Ramadanan ya wuce, in kuɗin kaya ya ƙaru saboda buƙata, in ya wuce mutane na sake dawo da shi, ko in ya tafi ya tafi kenan, ya tafi kenan. So mu ɗabi'an mu ce a Najeriya yanzu, gidan haya ne fa kake zaune a ciki, Kai kana fama, kana zaune a ciki, mai gida saboda yanayin da aka shiga. Tsakaninku da Allah, mafi yawanci yanzu masu gidajen haya sun ƙara ma gidajen su kuɗi ko ba su ƙara? Sun ƙara. Shi kuma ƙara ma kuɗi gida yana da alaƙa da tashin dala ne? Eh, ba su da alaƙa. To saboda baƙin hali da muke da shi, da mugun nufi, da rashin tausayi, da rashin jinƙai, sai ya zamanto duk wani wanda yake da wata dama kawai yana ganin da wannan damar ta zo kawai dama ce da bari ya gallaza ma wani, shi ma arziki kawai zai. Shi yasa lokacin da anan aka shiga matsala ta corona, a daidai lokacin da wasu suka mayar da shi damar da za su yi arziki, wallahi a ƙasashen Larabawa dama ce da suke amfani da ita, bari su fito da dukiyarsu don su taimaki wanda bai da shi, kada ya shiga cikin wahala. Kuma na faɗa muku na shi mafi yawancin, billahi allazi la ilaha illa hu, kukan da mutane suke yi kukan gangan ne da rashin gode ma Allah. Kuma na rantse muku da Allah, talaucin da sahabbai suka yi fama da shi, billahi allazi ya fi talaucin da muke ciki. Amma wallahi bai zama masahabbai dalili na bari su ci haram ba, su ɗibi kayan jama'a wai saboda uzuri nawa na talauci. Ka zagaye garin nan in an jima, tun daga nan Taraba da ke bakin titin nan, ka tafi Tudun Wada Sinma, ka tafi nan kwanan Cancangi. Kuma kullum in aka waye gari aka tashi, da Allah ba ƙara buɗe wajen sayar da ƙwalan da makwalashi ake yi ba? Eh, idan an buɗe da Allah yana isar mutane ko cinyewa suke? Cinyewa ake. Akwai guraren da in ka je ma baka je da wuri ba, ba za ka samu ba, don za ka je ka tarar layi ake. Amma kuma duk da haka mutane saboda rashin ƙana'a an ƙi gode ma Allah, kuma kullum kukan babu ake. Wanda yake da shi maimakon ya yadda yana da shi bari ya taimaki wa wanda bai da shi, a'a, in ka zo ka samu mutum yana fa da shi fa, saboda kakka mai kuka, da ka zo ya ji ka fara complain sai ce ai kai in ka zo kayan nan kuka kake, to shi a suma ka same shi. In ka zo a suma ya ce to wallahi ko da ka zo shi a mace ma ka same shi. Haka fa ake yanzu fa. To yanzu nan hadisin yana cewa yanzuru ila sama'i ahaduhum, saboda tsananin yunwa da aka shiga lokacin annabi ya roki Allah ya ce Allah ya jarrabe su da shekaru na fari. An do ana cin fata, ana cin mushe. Dan Allah yunwa da ake ciki yanzu ta kai ga a yadda mushen kaza ko akuya ko sa kaga mutane sun je sun ɗauko saboda babu ana ci. Kaga ba a kai wannan yanayin ba. Eh? Ba kai wannan yanayin ba da zai zama dalilin da zai sa mutane su koma suna ɗibar kayan jama'a su halatta wa kansu. To shine Abdullahi dan Mas'udi yake faɗa cewa saboda yanayin yunwa da aka shiga lokacin, an shiga shekara ta fari, har sai da ta kai mutum in ya kalli sama saboda bala'in yunwa sai ga kaman kawai yana kallon sama kaman wani hayaƙi ne yake fita. Sai yake cewa fa'atahu Abu Sufyan, sai Abu Sufyan izo, faqala sai ya ce ya Muhammad, innaka ji'ta ta'muru bi da'ati Allah, ka zo kana umurtan mutane cewa su yi ma Allah da'a. Lokacin bai musulunta ba tunda a Makka ne. Wa bi silatir rahimi, kana cewa a sadar da zumunci. Yace wa inna qaumaka qad halaku, ga mutananka fa kana ganin yadda suka halaka. Fad'ullaha lahum, ka roƙan musu Allah, Allah ya yi wa mutane wannan bala'in da aka shiga na yunwa. Kenan idan an shiga irin wannan matsalar, ku duba ku gani fa, Abu Sufyan ba ma musulmi bane, amma da matsala ta taso zai samu annabi ya fahimci cewa daga cikin abin da zai sa Allah ya warware matsalan a koma a yi me, a yi addu'a a roƙi Allah. To mu yanzu mutane addu'an ma ba za su yadda su yi ba, sai dai su zauna su yi ta surutu sai zage-zage. To sai ya ce wa annabi ya roƙi Allah. Qala Allahu azza wa jalla, Allah sai yake cewa fartaki, ka jira, yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ranar da sama za ta zo da hayaki mabayyani. Kenan sama za ta zo da hayaki mabayyani shine Allah zai jarrabi mutane da shekara ta farin da za a shiga matsalar da mutum saboda bala'in yunwa in ya kalli sama sai ya zama to shi kansa wani hayaki yake gani saboda bala'in yunwa. Ka ko ga abin da zai sa ka kalli sama ka dinga ganin hayaki. Shi yasa Allah ya ce yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha nasa, hayakin da zai lulluɓe mutane. Allah sai ya ce hada azabun alim, wannan azaba ce mai radadi. Rabbana kshif 'anna al'azaba inna mu'minun, za su ce Allah ka yayi mana azaba, lallai za mu yi imani.
Kenan wannan yanayin da ake ciki, waye kamata a koma gurin shi a nemi solution? Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce anna lahumud dhikra, ta yaya za a yi tunatarwa yi musu amfani ko ba da an yaye musu, wa qad ja'ahum rasulun mubin, bayan ga manzo ya zo musu da hujjar da ke nuna cewa ya kamata su yi imani. Thumma tawallaw anhu, bayan da manzon Allah ya roki Allah ya ce a yaye musu, sannan sai suka juya baya. Wa qalu mu'allamun majnun, suka ce kai, wani ne ma ke sanar da shi abin da yake faɗa, annabin mahaukaci ne. Allah ya ce inna kashiful azaba qalila innakum a'idu. To za mu yaye muku azaba zuwa wani lokaci, amma fa abin da kuke na ɓanna za ku dawo a kan shi. Amma sai Allah ya ce yawma nabdishul batashatal kubra inna muntaqimun, ku jira, akwai ranar da za mu damƙe ku damƙa babba. Qala, sai ya ce afa yukshafu azabul akhirah yawma nabtishul batashatul kubra inna muntaqimun. Wannan sai ya ce fal batashatu yawma badrin, damƙa ta farko shine kamun da aka yi masa ranar Badar da suka ƙin imani. Wannan ya riga ya wuce, wato ayatul dukan wal batashatu wal lizamu wa ayatul rum, abin da hadisin ya magana kenan. Sannan hadisi ya sake tabbata cikin littafin al-Imam Ibn Hibban, wanda ya rasu 354, ya kawo zikrul khabaril mudhidi, wato ambatan hadisi wanda yake darka ki kaula man za'ama anna du'a, cewa yin addu'a bima laysa fi kitabillahi yubtul salatad da'i fiha, cewa idan kana sallah kai addu'a da abin da bai cikin littafin Allah yana ɓata sallarka. Al-Imam Ibn Hibban ya kawo cewa a'a, a cikin sallah akwai abin da ana iya yin addu'a da shi ba Qur'ani ba ne kuma bai ɓata sallah. To sai ya kawo hadisi na 1975, Suhaib yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hamasa shay'an la nafhamu. Hamasa shine kai magana koyayen da ba kowa ke gane me ka faɗa ba. To sai manzon Allah yayi magana boyayyen da ba kowa ke gane me ya faɗa ba wani lokaci. Fa qala, sai ya ce afadintum li, ko kun gane abin da nake nufi kuwa? Qulna na'am, sai sabai sai ba mu gane ba. Qala, sai manzon Allah ya ce musu inni zakartu nabiyyan min al-anbiya'i, na tuna wani annabi ne daga cikin annabawan Allah, u'tiya junudan min qaumihi, wanda aka bashi wata rinduna daga cikin mutanansa. Fa qala, sai ce man yaqumu li haula'i, wa zai tsaye akan wayannan? Fa auha Allahu ilaihi an ikhtar li qaumika ihda thalathin. Allah sai ma annabin wahayi cewa ka zaɓa wa mutanenka ɗaya daga cikin ababe guda uku: imma an usallita alaihim aduwan min ghairihim, ko dai in ɗora musu wani maƙiyi wanda ba nasu ba, ba su ba, awul ju, ko kuma yiwa awul mautu, ko kuma Mustafa. Stashara qaumahu fi dalika, sai annabin ya kira mutanen sai yana neman shawarar su. Faqalu, sai su ce anta nabiyullahi nakilu dalika ilayka khir lana, kai annabin Allah ne, mun wakilta mana, zaɓa mana. Faqama ila salatihi, to sai annabin ya miƙe zuwa ga sallah. Wa kanu idza fazi'u, annabawan sun kasance duk lokacin da wani abu izo ifirgita su, fazi'u ila salati, to sukan koma ne zuwa gawa, zuwa ga yin sallah. To mu yanzu ba wai sallar aji a roki Allah bai yayi wani, ko sallar farillan ma ba zai ba dan Allah yayi. Wani sanda aka shiga matsala ma, in yaji kiran sallah sai ya dura wa ladanin zagi, ce ka gani, shikenan ma shi wannan ladanin dan kaza kaza bai san yanayin gari ba, kawai ya zada mutane da kiran sallah kaza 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 kaza. To sanda duk kake fuskantar matsala baka yadda cewa Allah shine farkon wanda yake da hallu ba, to wata matsala kuma ka ƙara shiga. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a, waye yake karɓa mu wanda ya shiga cikin matsuwa sannan ya yayi masa abin da yake gani na matsala ne? Waye da yin wannan? Sai yake cewa fa salla ma sha Allahu, sannan yi sallah lokacin da Allah ya so yi sallah. Fa qala, sai ce ay rab, amma aduhum min ghairihim, amma maki wanda ba nasu ba ka dora shi akan su, walju da kuma yunwa fala, walakin al-maut, ni na zaɓan musu mutuwa. Fa sullita alaihim al-maut thalathata ayyamin, sai aka dora mutuwa akan su. Famata minhum 70,000, sai wajen mutum 70,000 suka mutu. Sai ce fahamsi alladhi tarawna an aqula.
Wato lokacin da ku ga na motsa baki ko ga na yi magana da ba ku gane me nake nufi ba, shine in ce Allahumma bika uqatilu, Allah saboda kai nake yin yaƙi, wa bika usawilu, wala haula wala quwwata illa billah. Allah saboda kai nake kai farmaki, Allah bani da ƙarfi, Allah bani da dabara. Yanzu annabi yana so ya nuna maka cewa duk abin da duniya take dogaro da shi da ƙarfi da dabara bai da komai, ya sallama ma Allah sai abin da Allah ya ga dama yi. Shi yasa ba wai shi ya ce abin da Allah ya annabi ma sai da ya ce to kawai shikenan kawai. To da haka sai ya zamanto yunwa yana ɗaya daga cikin ababen da ko a lahira wani da wannan Allah zai musu azaba. Allah ya faɗa mana cewa hal ataka hadithul gashiya, sai ya ce wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin laysa lahum ta'amun illa, ba su da wani abinci da za su ci in ba dari ba. Malamai sun ce abinci ne kaman kaya irin ta raƙumi wanda yake da mugun ɗaci. Da haka Allah sai ya ce abu ne wanda la yusminu wa la yughni min ju, bai sa ƙiba, sannan in ka ci ba zai sa ka daina jin yunwa ba. Ashe kenan ka ci abinci shi kansa ka ƙoshin wata ni'ima ce daga gurin Allah, dan ba abinci ba ne ke sa a ƙoshi, Allah ne ke ganin damar a ƙoshi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce abin da kuke bauta mu wanda ba Allah ba aboka mun gabana ne, illa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Daga ciki sai ce allazi yut'imuni wa yasqin, wanda yake ciyar da ni ya shayar da ni. Ba ruwa ba ne ke sa ƙoshi in an sha, Allah ne ke sa ƙoshi. Idan Allah ya ga dama zai maka azaba, zai iya barin ka billahi da sai ka sha ruwa durum ɗaya baka ƙoshi ba. Saboda ba shi ke sa ƙoshi ba, Allah ne ke sa ƙoshi. Ni na ga mutumin da wallahi ni na ga mutanen da a rayuwa na rantsi da Allah in sun ci abincin ba sa ƙoshi a matsayin jaraba. So mutane su gane lamarin Allah subhanahu wata'ala yadda yake. So shi yasa yunwa ɗaya ne daga cikin rundunoni na Allah da in ya ga dama yi maka azaba da ita, in ya ga dama in yana so kai lafiya kuma zai amfani da yunwa sai ya saka kai lafiya ta hanyar yunwa. Ba abin da Allah subhanahu wata'ala bai iya ba, kuma yana yi. Da haka ya tabbata cikin littafin a Mawriduz Zama'an lidurusiz Zaman, wato khitabun wa hikamun wa ahkam wa qawa'id wa mawa'id wa adab wa akhlaq wa hisan na Abdul Aziz bin Muhammad bin Abdul Muhsin, wato a wanda wannan malamin ya rasu hijira 1422, ya kawo a wannan littafin da ya tashi kawowa abin mamaki yin wannan da mutane suke ta kuka da ita, sai gashi a daidai lokacin da mutane ke kuka da ita kuma tana da nata fa'idojin. Domin inda ba ta da fa'ida Allah ba zai zaɓo wa mutane wata ɗaya bai ci su daina cin abinci da rana. Eh? Ko kana nufin cewa Allah azzalimi ne, ya kamata mutane su ci gaba da ci da sha ya ci su bari? Ka je ka bincika, bincike ya tabbatar na likitoci cewa yunwar azumi yayin da take yunwa ce ta ibada tana da alaƙa hatta da lafiyar jikin ɗan adam. Saboda annabi ya faɗa cewa ɗan adam bai taɓa cika jaka mafi sharri ba irin cikinsa. Sannan ka je ka bincika cikin ɗan adam gwargwadon yadda aka ɗan ɗaga masa ƙafa gurin bashi abinci, gwargwadon yadda yake huta, gwargwadon yadda kuma ka yawaita ma kanka ciye-ciye, gwargwadon yadda kake tara ma kanka mai kanka matsaloli. Kuma za ku samu cewa 70% na mutanen duniya asali mutuwarsu fa yana da alaƙa da me suke ci ne ba, abinci. To shi yasa da ya tashi kawowa cewa daga cikin fa'idojin da yunwa take da shi, sai ya ce na farko akwai safa'ul qalbi, tana sa a sami wato tsarkin zuciya, wantiqadul qariha, sannan wa nafadul basira, wato da kuma abin da ya shafi baiwar da mutum Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ta ɗabi'a da basira su fito fili. Sai ce fa inna shaba yurithul balada, domin ƙoshi in yi yawa wala yana haifar da wauta, sannan yana makantar da zuciyar ɗan adam. Shi yasa ba a yadda kai ta cin abinci kowane lokaci ba.
Kamar yadda za ka ga wajen cin ma sai da Allah ya ƙa'ida da ya ce wa kulu wa sharabu, sai ce wala tusrifu. Ka ci ka sha, amma kaka wuce gona da iri wajen cin. To su mutane abin da suke so kenan yanzu, wajen cin su wuce gona da irin. Abinda suke so kenan, wuce gona da iri gurin cin. Shi yasa kaga hammun mutane sai ya koma banda kullun me za su ci, me za su sha, ba abin da ya dame su. Yanzu ba kwa jin idan Ramadana ya matso, wasu na cewa wai a ɗauki nauyin karatu a sa a gidan rediyo ko inda za a isar da saƙon Allah, wai ba shi yake da muhimmanci ba, a ba su su ci abinci ya fi me, ya fi muhimmanci. A daidai lokacin da idan an ci abinci me yake rayuwa? Gangar jiki ne fa. Shi kuma karatu, sanda duk za ka yi alaƙa da shi, me yake raya maka? Zuciya. Idan da a ce da matsalar abinci da wahayi ɗaya ne, ya kai mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu, Jibrilu ya fi mala'ika Mika'ilu daraja? Saboda a gurin Allah saukar da wahayi ya fi muhimmanci sama da saukar da ruwan sama. Saboda shi ruwan sama yana da alaƙa da abin da mutane za su ci, shi kuma wahayi yana da alaƙa da abin da zuciya za ta ci ne. Shi yasa duk Ƙur'ani babu inda za ka samu Allah ya rantsuwa guda 11 a jere, ya kawo jawabin rantsuwan yana da alaƙa da gyaran rai, sai a kan maganar abin da ya shafi gyaran rai. Domin ɗan adam ransa ne kawai za ta gyara a zauna lafiya, kuma da ta lalace to shi yasa za ka ga duniya ma sai ta lalace, a shiga ruɗani da rigima. Wannan kenan. Sana abu na biyu ya kawo cewa akwai riƙatul qalbi, wato taushin zuciya, allati yatahayya'u biha li idraki halawatil munajati lillahi azza wa jalla, wanda yake shiriwa wajen riskar yayin da mutum zai yi munajati da Allah. Sai ya ce fa kam min zikirin yajri alal lisani ma hudurul qalbi. Zikiri nawa ne zaka ga mutum yana yin shi wanda harshe yana yi tare da halatto da zuciya, walakin alqalbu la yaltaddu bihi wala yata'atharu anhu, amma zuciya zikirin bai mata tasiri ba, hatta ka annahu bainahu wa bainahu hijabun min qaswatil qalbi. Sai ya zamanto ga mutum yana ambatan Allah a baki, amma kamar tsakaninsa da Allah akwai hijabi. Saboda me? Bakin ne kawai ke ambatan Allah, amma an amsha makance tsakanin zuciyar da ambatan Allah na baki. Da haka sai ya zamanto akwai ƙasawa, bushewar zuciya. Sana abu na uku ya kawo cewa akwai alinkisar wazzul, wato akwai karyewa da kuma ƙasƙantuwa da kuma gusar da wazawalul batir wal farhi wal ashar alladhi huwa mabda'u tughyan wal ghaflati anillahi, da gusar da abin da ya shafi takama da jiji da kai da nuna isa, wanda takama da jiji da kai da nuna isa, wanda dama nan ne mafarar da ke sa ɗan adam ya ɗagawa. Yanzu da aka ce in Ramadana ya zo a azumi, ai ba a ce masu kuɗi ne za su yi ba ko talakawa, sai aka ce kowa da kowa. Idan ba ta irin wannan hanyar ba, wanda suke da shi a ce daga ɓullowa a fijir kada mutum ya ci abinci sai rana ta yi mai ta faɗi, tare da yunwar ta ibada ce. To in kai ka zo baka da shi, sanda kake ce mu wanda yake da shi kana jin yunwa, billahi lazi ba dan Allah ya ce dole sai an yi azumin nan ba, da wani ko zuwa kai ka ce mai kana jin yunwa, sai ka mai ƙarin bayani, ya maka bayani mai ce ma yunwa. Dan shi a tsarin rayuwarsa bai da alaƙa ma da yunwar, bai santa ba. Amma da aka ce dole sai an yi azumin, kowa da kowa ya haƙura da cin abinci, yakan sa yanzu dole wani sai ya ƙasƙanta ya jawu zuwa gaban Allah, zai sa wannan bai sa ya nuna kai ɗan adam fa da kuke gani fa na cikin dalilin da ya sa kuga Allah ya tsara mai hanyar tasowa tun daga farko, ya biyo matakin mani, jini, mudga, ya zauna a ciki wata 9, ya yi kaza, ya taso yana jariri, ya yi rarrafe, ya waye. Wallahi duk dan Allah ya nuna mai gajiyawa ne, saboda kada asalin ya ɗagawa. Amma wallahi da a ce irin yadda sauran hatta dabbobi ake yin su, haka ake yin ɗan adam, ta da wani ya miƙe ce shi Allah ne, ko da shi da Allah ɗaya suke, da ya fi komai sauƙi. Shi yasa Allah da ya tashi ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin Thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Allah shi ya halicce ku daga rauni. Raunin ne ke sawa babu ɗan da ya isa a haife shi yau kuma yau ya tashi ya ci gaba da tafiya. Amma sai in kana da tinkiya ko akuya a gidanka ko saniya, yau sai ta haifa ɗa, yau tashi ya ci gaba da tafiya. In kuma ko wanda ya sai ƙaryata Allah ya ce ba ta wannan da'af ɗin ya fito ba, in ka isa gobe matarka ta haihu ɗan ya tashi ya fara tafiya, mu ga yadda za a yi. To wannan yana cikin dalilin da ya sa, saboda ya zamanto ta wannan hanyar mutane a daidaita ta yadda wanda yake da shi, in an zo ana bayanin matsalar da yunwa take da shi, ya fahimci halin da mai shi yake shiga in babu. Yana ciki shine ba za ka gane idan mace ta zo tana buƙatar taimako ba, tana da ƙananan yara, irin hali sai lokacin da kai ka taɓa haihuwa kana da ƙananan yara, idan suna da buƙatar a basu abin aka ce babu, irin halin da suke saka mutum ciki. Ta lokacin ne za ka fahimci in wani ya zo ko wata ta zo da irin wannan yanayi, za ka iya fahimtar wannan yanayi. Shi yasa ai Allah da ya tashi dan ya zamanto gata ga raguwar mutane, sai ya sanya tsarin da annabi zai biyo ya zo duniya ya rayu shine tsari na maraici. Ba don komai ba, saboda ana so maraicin manzon Allah ya zama shine gata ga kowane maraya a duniya. Wannan shine dalili kawai. Da haka har sai da Allah ya faɗa a matsayin ni'ima cewa alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya ba, muka tattaro ka muka yi maka ainihin wato makoma. Sana abu na huɗu ya kawo cewa layunsa wato bala'ullahi wa azabuhu, ba za a manta bala'in Allah ba da kuma azabarsa. Sannan wala yunsa ahlul bala'i, ba a manta ma'abuta bala'i. Fa inna sha'abana, domin mutumin da ya ci ya ƙoshi, yansal ja'i na mantawa da masu yunwa yake, wayan salju'a, ita ma yunwan ya manta da ita. Wal mu'min al fatin la yushahidu bala'an illa wa yudhakkiruhu bala'al akhirah. Shi kuma mutumin da yake da imani, lokacin da duk kaga wani cikin matsala, to ya kamata matsalarsa ta tana maka Allah ne, sannan ta tana maka Allah ta fuskar rayuwar duniya da kuma komawa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Sannan wa ya tazakkar min atashi hi al-khala'iqi fi arsatil qiyama. Idan a nan duniya ne, to ka tuna ƙishirwa da yunwa da za a fuskanta gobe alƙiyama. Wa min ju'ihi, wato ju'i ahlin nari hatta yaju'una fa yat'amuna min az-zaqum wad-dari wa yasqawna al-ghassaq wal mahal. Tunda ai akwai abinci a lahira, amma abincin da yake bashi da amfani. Lokacin da annabi ya je Isra'i da Mi'raji da aka kai shi, ba ya je wuta ya gano ba shajaratar zaqum? Ai Allah ya faɗa cewa ta'amul asi, abinci ne na masu saɓan Allah wanda za a ba su su ci. Wanda tsarin bishiya kowa ya sani, ita in ta tashi ruwa ake bata ta girma, amma sai ga wata bishiya an ce maka a jahannama ta fito cikin wuta, ita kuma abincin da take ci ta girma shine wutar jahannama. Kai ka san duk wanda ya ci wannan bala'i abincin ya ci bala'i wallahi. Allah ya raba mu da shi. Sana abu na biyar, kasru shahawatil ma'asi kulliha. Na daga cikin fa'idar da yunwa take da shi shine karya sha'awa ta saban Allah ga baki ɗaya. Walisti ila wa ala nafsi al'ammara bisu'i, fa inna man sha'al ma'asi kulliha ash-sha'awa. Domin mafara kowane irin saban Allah shine sha'awa. Da zaran cikin ɗan adam ya ci ya ƙoshi, to daga nan kuma duk abin da zai biyo baya sai ya yi mai, sai ainihin wato sai ya biyo baya. Sannan wa nailu shahawati maddatul quwa wa maddatu shahawati wal quwa la mahalatul atima. Sana abu na shida, raf'un nawmi wa dawamus sihir, ɗauki bacci da kuma dawwamar rashin bacci ɗin. Fa inna kulla man shabi'a ko man shaba'a shariba kasiran. Da haka malamai na wata magana cewa da ka ci abinci da yawa za ka sha da yawa. In ka ci da yawa ka sha da yawa, me zai faru? Za ka yi bacci da yawa, za ka yi hasara da kuma in kuna mutum yana musu ya duba ya gani. Kaga a ƙa'ida idan an zo a watan Ramadana, lokacin sahur ne ake buƙatar mutum ya ci lafiyayyen abinci, saboda daga lokacin ne.
Zai fuskanci tsawon wuni ko? Haka ne? Idan an yi sallan magariba, za ka ga sanda aka sha ruwa, duk lokacin da mutum ya nake cikinsa da abinci, billahi lazi la ilaha illa ba sallar tarawih ba, sallar isha'i ma wallahi sai mutum yayi da gaske ne. Tsakanin kuma da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To daga nan zaka gane cewa ƙoshi yana yin yawa, to matsala za ta biyo ba. In kana zaune ma ka ɗibi girki da yawa, zaka ga wani an tara mai wajen kwano 18 shi kaɗai, sai ka ce mai ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan. To daga nan in ba sa'a ba, tashi ma ya je sallar magariba gagara zai. Amma da Allah, wanda sanda aka sha ruwa ya ɗan ci abin mataki bayan mataki, ba shi ke sa ba da abin da ya kamata ya na ibada ya iya tashi ya yi, shi ke iya sawa ya tashi ya yi. To wannan yana daga ciki, wannan yana daga ciki. Sana abu na bakwai da malamai suka kawo shine taysirul muwadabata alal ibada, wato yana sauƙaƙe wa mutum naci akan ibada. Fa inna kasaratul akli, yawancin abinci in yayi yawa, to yana hana mutum motsawa zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Da haka suka faɗa suka ce li'annal akala ya hataju ila zamanin yashtagil fihi bil akli, domin cin kaɗai yana buƙatar sai ka ɓata lokaci wanda za ka yi ta ɗiba girki ɗin. Wa rubbama ihtaja ila zamanin fi shara'i ta'ami wa ɗarkihi. To wannan zai bayi zuwa ga siyo abincin ma kaɗai ɓata lokaci, dafa abincin ɓata lokaci, sannan wanke hannu ɓata lokaci, wanke kaza ɓata lokaci, sannan haka zai bayu. Da haka wa'annan kuma lokutan malamai sun faɗa cewa juyar da su zuwa ga ibada ya fi muhimmanci, maimakon kawai ya zamanto baka da wani hammu kawai sai tunanin ya za ka ci, ya za ka sha. Kuma yanzu galibi mutane, saboda rashin sanin ma menene dalilin da yasa Allah ya halicce su, ya koma hammun su kawai wannan shi ne. Kuma in kana so ka gane haka, yanzu ma mun ce za mu yi karatu ba yau, to yanzu da za mu sanar mu ce gobe akwai rabon shinkafa a masallacin nan, ka jira ka gani. Billahi ba masallacin nan ma ko harabar nan ko layin nan ba zai ɗaukar ɗan adam ɗin da za a zo. Saboda me? Saboda abin da yake da muhimmanci a gurin mutane shine al'aklu wa shurbu, ci dawa da sha. Kuma irin wannan rayuwar ba ta da bambanci da rayuwar dabbobi. Dama Allah ya ce walladina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am. Haka dama wa'incan suke ci kawai suke suna sha kamar yadda dabbobi suke, shine kawai abin da ke gaban su. To mu ma haka mafi yawancin mutanen mu suka koma rayuwar abin da ke gaban su kenan. Wannan kenan. Dan haka abu na takwas, malamai sun faɗa sun ce sihatul badani wa daf'ul amra. Ko kun san cewa takaita cin abinci da yi masa tsari yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya lafiya, sannan yana tunkuɗe wa mutum cututtuka. Da haka malamai sun ci fa inna sababaha kasaratul akli wa husul fadalati al akhlaq fil ma'idati wal yawan cin abinci na daga ciki, wallahi tallahi yana sabbaba. Saboda haka kar a ce wai daga cikin tsari wai dole sai mutum ya ci abinci sau uku. Waye ce dole sai an ci abinci sau uku a wuni? A ci dawa da safe, dawa da rana, a ci dawa da daddare. Waye ce wannan? Ku je ku bincika ku gani ƙasashen da aka ci gaba, da ka gaba wanda zai ci maka abinci mai nauyi da daddare. In an ci abinci da safe da rana da daddare, sai dai a nemi wani abu. Wani abu da zai baka mamaki, ko kun san cewa a likitanci haka annabi ya rayu, cewa annabi yakan ci abinci a awa 24 ko a wuni so ɗaya abincin da wuta ta taɓa ne, raguwan yana cin wasu abinci ne wanda suke da alaƙa da ganyayyaki, ba abinci ba. Kuma ku je ku tambayi likitoci alaƙar wannan da lafiyar ɗan adam. Nama, idan manzon Allah zai ce, mafi yawanci ya fi cin naman da aka gasa ne, sannan ya fi amfani da naman akuya. Amma ba haushi ya ci me, sai ga mutum zai kwanta ya nemi tuwo ya ɗiba kuma ya ji ya kunce sa. Ba dole ya ta samun matsala ba mala. Wasu ma mugayen ko kwanan nan zuwan kamun ƙara Kawai buhun masara zai nuku wallahi. Ita za a yi tuwo da safe, tuwo da rana, tuwo da daddare, kuma mai kuka ake wala ba canji. Dan Allah. Wala iyalan sun kawo min ƙarar shi. Buhun masara kawai zai saɓar zuwa nuku. A zo a jingine a gidan. Na gani? To ya danganta. Kuma a je a bincike littattafai na malamai za a gani cewa haka tsarin yake. Su ya danganta daga mutane zuwa mutane ne. Ba wanda ya ce wai dole sai an ci abinci sau nawa, sau uku. Ba wanda ya faɗi wannan karatu. Kuma akwai matsalolin da mu muka ɗora wa kanmu su. Wala ba Allah ba ne ya ɗora wa mutane. Bari mu ba ku misali yanzu. Ba mun bambanta ba shinkafa 'yar gwamnati da wata ba 'yar gwamnati ba. Dan Allah, idan aka shuka shinkafa ta fito daga ƙasa, asali akwai shinkafar da Allah ke fito da ita da tsakuwa? Ko wanka ganta da tsakuwa, ɗan adam ɗin ne ya sa tsakuwa a ciki? Ban sani ba ko an gane. Kun gane? Ya aka yi muka bambanta cewa tsakanin shinkafa 'yar gwamnati da wacce ba ba? Me bambancin shinkafa 'yar gwamnati da wacce ba 'yar gwamnati ba? Gyara. To shi Allah da wacce aka shuka 'yar gwamnatin da wacce ba 'yar gwamnatin ba, da zai fito da su da tsakuwa ya fito da su ko daga baya tsakuwan ya shiga? Eh? Daga baya ne. So daga nan zaka gane cewa wannan matsalolin mutane ne suka haifan ma da kansu su, ba Allah ba ne ya saka su ciki. Eh? Ita ma wacce aka ce wacce ba 'yar gwamnatin ba, ko? Ai tsakuwar ba Allah ba ne ya fito da shinkafa tun daga ƙasa da wa da tsakuwa, mutane ne suka sa mata me. Ita ma waccan da aka ce 'yar gwamnatin ce, da ba a mata wannan gyaran ba, da suna mataki ɗaya da wa da wannan. To amma ne sai aka bambanta, ana ganin shinkafa 'yar gwamnati ita ce tawa ta masu kuɗi, wacce ba 'yar gwamnati ba ita ce tawa. Ba wani galibi abincin da mutane ke renawa suna gani wallahi shi ya fi amfani da yanzu in na faɗa muku wata abu za ku sha mamaki. Ko kun san yanzu a binciken da aka yi an gano cewa garin rogo ya fi amfani a jiki sama da shinkafan ma? Eh? Eh? Mutane ne da aka yi ta yin abu. Masara, yanzu na ga Professor Salisu Shehu yana faɗa lokacin da suna ɗalibai a jami'a, idan aka yi tuwon saman bita a makaranta, ta ɗaukar shi ake ana buga shi a jikin bango. A ranar a makaranta sai an yi zanga-zanga cewa an yi tuwon ɗalibai saman bito, tuwon saman bita. Aka dawo aka ce masara tana tsotsa jini, aka ja ta a ƙasa. Aka dawo garin wa? Garin rogo. To yanzu da masarar da aka ja a ƙasa da waye da waye, a hankali a hankali Allah na wa mutane azaba. Abin da kake ganin kafi ƙarfinsa sai ya dawo ya fi me? Ya fi ƙarfinka. Kuma ku je ku bincika ku gani binciken da aka yi. Balma hasali wallahi binciken da yanzu aka yi a duniya an gano musamman irin wannan shinkafar da muke amfani da ita, mafi yawancin wanda suke da ta'amuli da ita to sun fi kowa ɗauke da adadi na ciwon suga mai yawa, diabetes. Kuma ku je ku bincika. Amma yanzu duk wanda aka gan shi yana shan garin rogo cikin mu, me ake ɗauka? Shine matsayacin cikin mu ko? Amma ku je ku bincika za ku ga binciken da aka fitar an tabbatar da cewa a yanzu amfanin da garin rogo yake da shi a jikin ɗan adam ya fi amfanin da shinkafa take da shi. So mutane su daina zuwa su sa kansu cewa wai akwai abincin talaka, akwai abincin wa, akwai abincin masu kuɗi. Ba haka ba ne. Gayar abin da za ka faɗa shine ka ce nama daga ƙarshe ko naman ko na kaza ko naman waye ko na waye. Akwai shekarun da mutum yakan ja da nama da kifi da kwandawa duk a ce ya haƙura da su ya daina shi. In ka san wannan ka sani, in baka sani ba baka sani ba, shikenan kawai. Wannan kenan. Saboda haka abin da Allah ya yi wa mutane na ni'ima na abinci shi ya kamata su mutunta. Yawwa. Kuma galibi za ka ga ababen da asali suke da amfani abinci wajen taimakon jikin ɗan adam da gina shi da ba shi kariya, za ka ga ba masu tsada ba ne. Wayannan ganyayyakin ne da waye da waye da waye da waye da waye.
So asalan inda ɗan adam zai samu yadda yake so, abincin da wuta ta dafa ta taɓa, wanda aka ɗora shi akan tukunya, a duk wuni ta ya kamata ka ci shi so ɗaya ne, ragowar duk abincin ya zamanto kana da alaƙa da wani nau'i na abincin ba wanda wuta ta taɓa ba. Allah ya samu dace. Sannan abu na kusan ƙarshe shine wato khiffatul ma'una, karantawa mutum kansa ɗawainiya. Fa inna kulla man ta'awwada qillatal akli, domin duk mutumin da ya saba da yazo abincinsa ya zama tsaka-tsakiya, takafahu min al-mali qadarin yasir, to abu kaɗan na dukiya gwargwado kuma ya isa ya sarrafa mai abincin da zai ci. Sana abu na ƙarshe shine at-tamakkunu min al-ithari was sadaqa, samun dama. Ba za ka iya yin sadaka ba wallahi sai ka yi ƙoƙari wajen taƙaita abin da kake ci, sannan za ka iya ba wani. Ba yana daga cikin matsalar mu ba kenan a yanzu, shine at-tamakkunu min al-isari was sadaqati bima fadala min al-at'imati 'ala al-yatama wal masakin. Misali, a gidanka ya kamata kai abincin da ta hanyar yawaita ci 10,000, sai ka taƙaita aka yi 5,000. 5,000 ɗin ana iya taimakon wani da shi ko ba iya? Ana iya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an ɗauko rago. Da aka ɗauko rago, na Aisha tana kallo, ya rabe ragon nan saura cinyar gaba. Sai ta ce sun yi hasarar rago. Manzon Allah ya nuna mata ce a'a, sun ci ribar rago, wannan karfacin da ya rage su shi suka yi hasara. Yana ƙoƙarin ya nuna mata wanda suka ba wani shine zai musu amfani, ba wannan wanda ya rage a hannunsa ba. Abinda annabi ya ƙoƙarin ya nuna mata kenan. An fahimta yi? To da haka sai yake cewa yakunu yawmal qiyamati fi dhilli sadaqatihi, kuma gobe alƙiyama kowa yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa ne, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Wannan yana ciki. To da haka yanzu wannan mun faɗa daga cikin abin da ƙoƙarin taƙaita cin abinci ke haifarwa da ɗan adam, da kuma dalilan da yasa za ku ga wasu guraren Allah subhanahu wa ta'ala ya horar da ɗan adam da yunwa. Shi yasa ai za ku ga daga cikin matakai na inda maganan azumi ya zo, kamar yadda za mu zo mu bayani yanzu a munasabar aikin hajji, wanda ya samu matsala, Allah ya ce wato mutum ya azumi 7 ko da ga 7 ga 3, zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Wannan azumin ba yana da alaka da yunwa ba a munasabar aikin hajji ga wanda ya samu matsala. Idan ka dawo maganar abin da ya shafi kisan kai, idan an yi, ai yana daga cikin matakan da Allah ya sa na warware matsalar. Ba akwai azumi 60 ba a jere? Maganar zihari in an samu, daga cikin matakan da Allah ya sa wajen warware matsalar, ba akwai azumi ba 60 a jere? Maganar rantsuwa idan an yi, ba yana daga cikin matakan da Allah ya sa ba akwai azumi salasata ayyam? Kaga duka a wa'annan munasabobin, idan da yunwar ba ta da amfani, Allah ba zai sa ɗan adami ba. Shi yasa ɗaya daga cikin amfaninta shine wanda ya je ya kalli mamarsa ya kwatanta ta daidai yake da mahaifiyarsa, aka ce ya azumi 60 a jere. Saboda gobe in ka tuna bala'in yunwar da ka sha, to ba za ka yi gaggawa ma wajen me, wajen sake furta abin da ka faɗa. To haka wanda ya kashe wani ta hanyar kuskure, aka ce sai ya azumi 60 don ya ɗanɗana musibar da ya ta hanyar kisan kuskure, da Allah zai yi gangancin bari ya zo ya kashe rai da gangan? Kaga yana da wahala. Su wannan duk yana daga cikin matakan da shari'a ta riga ta saka. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa ya bani Adamu khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ya ku ƴaƴan Annabi Adamu, ku riƙi kwalliyar ku lokacin da za ku zo kowane irin masallaci. Sai ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, amma wala tusrifu, kada ku wuce gona da iri wajen ci da sha. Innahu la yuhibbul musrifin, saboda Allah bai son mutane waɗanda suke wuce gona da iri gurin ci. To duk abin da wani zai karanta na harkar lafiya, za ku ga bai fita daga ɗayan biyun nan. Kuma duk matsalar da mutane ke fama da ita bai wuce ɗayan biyun nan ba. Wani ko da ya yawaita ci, sai ya ce ya yi mai ya rage. Wani ko ya yi ƙasa bai ci, sai a ce ya yi mai Ya ɗago. Kuma za ka gani in ka fita ka tafi stadium da safe, da ka ga wasu sun ci da yawa suna zazzagayawa don su rage, ko ba haka ba ne? Kai da baka ci ba ka abin nan, ina kai ina gudu, ina guje-guje, eh? To wanda ya ci da yawa sai ya ɗan yi ƙasa, wanda kuma bai ci ba sai ya yi mai, sai ya ɗagu. Dama cututtukan guda biyu ne: akwai cutar yunwa ga wanda ya kamata ya ɗago bai ɗago ba, sannan akwai cutar mai ƙoshi ga wanda ya ci da yawa, saboda shi kansa ƙoshin yana da tashi illar. Yana da kyau mutane su fahimci haka. An fahimta yi? To da haka sai Allah ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan Allah ya tambaya ce qul man harrama zinatallahi allati, wane ne wanda ya haramta kwalliyar Allah, allati akhrajaha, allati akhraja lil ibadi, wacce Allah ya fitar da ita daga saboda bayi, wa tayyibati min rizqi, da ababe masu daɗi na arziki. Sai ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama kadhalika nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Al-imam al-Qurtubi ya kawo wata magana a cikin Suratul Kahfi ƙarƙashin wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Ya kawo maganan Jabir dan Abdullahi cewa annabi ya faɗi cewa anna Iblis yada'u arshahu alal ma'i, shedan yakan je ya dora karagarsa ta mulki akan ruwa. Thumma yab'asu sarayahu, sannan sai turo ƙananan rundunoni. Fa'adanahum minhu manzilatan, wanda ya fi kusa da shi ya bashi matsayi, a azamahum fitnatan, wanda ya fi kowa jefa mutane cikin fitina. Yaji'u ahaduhum, ɗaya daga cikin shaidanan idan suka bazo cikin mutane, fa yaqulu, in ya koma zai kai rahoto sai ya ce wa shaidan: fa'altu kaza wa kaza, na aikata kaza, na sa wani yayi kaza. Fa yaqulu, sai ce masa: ma sana'ata shay'an, ai baka yi komai ba. Qala, sai yake cewa thumma yaji'u ahaduhum fa yaqulu ma taraktuhu. Wani ya ce ai da na ji na samu wani da matarsa suna zaune lafiya, ban haƙura ba sai na kunna wutar rigima, hatta farraktu bainahu wa baina ahlihi, har sai da na raba shi tsakaninsa da iyalinsa. Fayudnihi aw qala fayaltazimuhu wa yaqulu na'am, sai ya matso da shi ya ce masa madalla, wa yaqulu na'am anta. Sai ya ce wa qad taqaddama wa sami'tu shaykhana al-imam Aba Muhammad Abdullahi Mu'ti bi Sagar al-Askandariya, ya ce na ji wannan malamin namu yana faɗa a Iskandariya, ya kulu yana ce inna shaytanan yuqalu lahu al-Baydawi, ya ce akwai wani shaytanin aljani ana ce masa al-Baydawi, ya tamassalu lil fuqara da muwasilina, yakan wato surantu ga talakawa. Talakawa da ake nufi a nan su ne waɗanda suka ce wa kansu, wato su ga waɗanda suke yin wisal. Mun san wisal a azumi, an sha ruwa ya kamata ka yi mai ka ajiye, sai ka ce to ba za ka ajiye ba sai gobe, tunda ai sahabbai sun fara yin haka, annabi ya ce musu a'a, ni ba irin ku nake ba, sau da ni nakan kwanta Ubangiji ya ciyar da ni ya shayar da wa da ni. Zaka shi yasa manzon Allah in ya ga dama yana iya azumin kwana 3 a jere, bai ci komai ba, bai yi mai ba, bai sha komai ba. An fahimta yi? Fi siyami fa idza stahakama minhum al-ju'a, idan yunwa ta kama mutum da kyau da kyau, wa adarra bi admigatihim, ta cutar da kwakwalwarsa, ya kashifu lahum an diya'in wa nurin hatta yamla alaihim albuyut fa yadunnuna annahum qad wasalu wa anna dhalika min Allah wa laysa kama dhannu. Yace daga nan idan mutum ya ji bala'in yunwa ya riga ya kama shi, yakshifu lahum an diya'in wa nur, sai wani irin haske ya yaye musu, hatta yamla alaihim albuyut, sai ya cika daki, fa yadunnuna annahum qad wasalu, sai mutum ya ɗauka ko yayi wasuli, wa anna dhalika min Allah, sai su ɗauka wannan wani baiwa ne daga gurin Allah. Sai ya ce wa laysa kama zannu, kuma ba kaman yadda suka yi zato ba, ba haka abin yake ba. Kenan yunwa tana daga cikin abin da zai sa ka dinga ganin abu ba yadda ya kamata kai mai ba. Shi yasa daga cikin hanyoyin da wasu ke ma ɗalibansu tarbiyya, a ce mutum ya yi wusuli, to akwai wannan: ajiye ka za a ɗaki a ƙyale ka da yunwa.
To da ka in bala'in yunwa ta ƙi ta yi ta yi, to daga nan abin da baka gani ma maka ce ka gani wallahi. Ka gani? Ibn al-Jawzi a littafinsa Talbis Iblis yake cewa qad balaga Iblis fi talbisihi ala qudama'i sufiyya. Shedan ya kai makura wajen rikitawa wasu sufaye magabata akan ya mutsa musu al'amara, fa amarahum bi taqlilil mat'ami wa khushunatihi, sai ya umarce su da karanta cin abinci da kuma wato kaushin rayuwa. Kun san duk abin da baka tsaya tsaka tsakiya ba, to ko sai ka samu matsala. Inda ba ana zafi ba, inda masallacin nan akwai irin isin nan mai kama da fridge, da za a ɗauko guda huɗu yanzu a sa ɗaya a nan kusurwa, ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can, a rufe wanduna nan da ƙofofin nan. Dala muna buƙatar sanyi ko ba ma buƙata? Amma ana ɗauko ɗan nan isinan guda huɗu aka sa a masallacin nan aka kulle, wala kuwa sai ya gudu, saboda wallahi sun fi ƙarfin masallacin nan. Haka ne ko ba ka ba ne? Saboda sanyi ya wuce wa, ya wuce ƙa'ida. So duk abin da ya wuce ƙa'ida to matsala ne. Shi yasa daga cikin ɗabi'ar zaki, kun ga dai nama ne abincinsa ko? To ba kullum yake cin abinci ba. In ya ci abinci yana iya kwana 2, 3, 4 kafin ya sake cin abinci. Sai yake cewa wa mana ahum min shurbil ma'il baridi, shedan ya zo ya hana su shan ruwa mai sanyi. Kana fil qaumi man yabqal ayyama la ya'kulu illa an tada'afa quwwatuhu. Yace a cikin su akwai wanda ba zai ci abinci ba sai idan ƙarfin su yayi rauni. Sai ya ce wa alam ka sani anna sufiya inna ma ya'muruna bit taqlili shubbanahum, suna umurtan matasansu da waɗanda suka fara wajen karanta cin abinci. Sai ya ce wa min adarril ashiya'i ala shababi, daga cikin mafi munin abin da ke cutar da matasa, sai ce alju'u, yunwa. Sai ce fa innal mashayikha, domin su dattijai, yasbiruna alaihi, sukan yi haƙuri akan yunwa, wal kuhul aidan, fa amma shubbanu fala sabarahum alal ju. Amma matasa, saboda ɗabi'ar ta bambanta, abin da wanda shekaru suka ja, da kaga idan shekaru suka fara ja, ko bacci ne, yadda matashi ke iya kwantawa ya bacci, to in shekaru suka fara ja, wani za ka ga wannan baccin ɗaukewa yake. Da zaran dare ya yi, aka ce maka 11, 12, 1, wani abu na farkar da shi, zaga ba zai iya sake koma ya bacci ba, shi kenan. Kuma an gari ya waye ba baccin da ba, saboda shekaru ya yi mai ya fara ja. Sai to kaga sai aka zo abin da ya kamata mai shekaru ne zai ɗauka, saurayi da tsarin jikinsa ba haka Allah yake ba, sai aka ɗora mai, sai aka ce shi ma sai ya yi mai, sai ya ɗauka. Kaga dole a samu matsala. Sai ya ce fa innal mashayikha yasbiruna alaihi wal kuhul ainin, fa amma shubbanu, sai ya ce fala sabara lahum alal ju. Wa sababu zalika anna hararata shabab, ya ce saboda zafi na samartaka, shadidatun, yana da tsanani, falidhalika yajudu hadmuhu wa yakthuru tahallulu badnihi fa yahtadu ila kasrati at-ta'ami. Da haka a shekaru na samartaka mutum yana buƙatar yawan cin abinci sama da a ce shekaru na yi ya da shi yasa ko wajen aure da annabi ya tashi, ai da zai yi kira ai aure, ai cewa ya ma'asharar shabab ko tare da koda ana samun waɗanda suke yin aure ba matasan ba, amma asalin cikin al'umma suwa ake da buƙatar su tashi su yin aure? Matasa ne. Sai yake cewa fa yahtaju ila kasrati at-ta'ami kama yahtaju as-siraj al-jadid ila kasrati az-zaiti, kaman yadda fitila sabuwa take buƙatar mai. Fa in sabara shabu al-ju'a wa thabbatahu fi awwal nashwa, idan saurayi a shekarunsa na samartaka aka tarbiyantar da shi wajen zama da yunwa ko kama a nushu'a nafsihi, fa kana kaman yu'aqibu usul al-hitan, thumma tamtaddu yadu al-ma'idati li adami al-ghidha'i ila akhdh al-fusuli, har zuwa ƙarshen abin da ya magana. Magana ta ƙarshe wacce al-Imam Abu Dawud ya kawo a babun filisti'azati, hadisi na 1547, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a, yana ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i.
Allah, ina neman tsarin ka daga wa? Yunwa. Wace irin yunwa annabi yake neman tsari da ita? Ai zaman ce yana yin azumi ya wusal ko kuma ai annabi yana zama da wa? Da yunwa din. Fa innahu bi'sa daji'u, annabi ya ce tir da shi a matsayin abokin kishin gida. Wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'sal bitana. Sannan ya tabbata hadisin na Aisha, manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nari wa azabin nari wa min sharril gina wal faqri. Da sharrin mai wadata dawa da talauci. Ashe kowannen su yana da matsala. An fahimta? Yaushe ne wannan zai zama matsala? Yaushe ne zai zama matsala? Dama Allah ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitnatan, za mu jarrabe ku. Ta da haka wadatar da za ta sa mutum ya rabu da Allah, wadatar ta zama mai matsala. To haka talaucin da zai sa mutum ya rabu da Allah, shi ma talaucin ya zama mai, ya zama matsala. To duka sai manzon Allah ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala da shi, Allah kuma ya tsare mu daga wannan. Saboda haka in Allah ya kai mu gobe za mu sake yin wani jawabin, jibi ma haka za mu sake yin wani jawabin. Daga nan za mu buɗe gobe insha Allah, wanda suke da niyyar za su ba da gudunmawa ƙarƙashin wannan organization ɗin namu don taimakon mutane, tun daga azumi yana zuwa, wanda suke da shi su ji tsoron Allah su taimaki waɗanda ba su da shi. Kuma wannan idan ana magana fa, wanda yake da shi ɗin, ka duba a damanka da hagunka, duk yadda kake, na rantsi da Allah sai kaga akwai wanda ka bi shi. Yawa, kakkace wai sai kai ka kai kaza, a'a. Annabi cewa inda ɗan adam yana da rami ɗaya na kuɗi, law anna libna adam wadiyan, yanzu wanda bai taɓa samun naira miliyan 10 ba a rayuwar shi, bai taɓa ganin ta ba, ganin yake yanzu da Allah zai sa a ce ga miliyan 10 ga ta wannan taka ce, to kamar ya gama neman kuɗi a duniya, shi matsalarsa ta kau. Amma wallahi saboda guri da ɗan adam Allah isa mai, yanzu ana cewa to ga miliyan 10 an baka, kana dafe ta, sai kuma a buɗe maka ƙofofin miliyan 20, za ka ga to yanzu 10 nan kana buƙata da za ta zama 20. 20 kuma da ta samu, yanzu nawa kake buƙata? 40. 40 ta samu, yanzu kana buƙatar nawa? 80. To shi yasa manzo Allah ya ce ba abin da zai cika wa ɗan adam gurinsa in ba ƙasa ba. Idan ba wayewar gari kai ba ka ji an loda maka ƙasa an fara marrabu ko nabi, wallahi ba za ka haƙura ba. To shi yasa suka ce komai a jikin ɗan adam yana tsufa, amma ban da buri. To shi yasa zaka ga lokacin da ɗan adam ma ke ƙara shekaru a duniya, to lokacin kuma yake shirin sai ya zauna a cikinta. Kamar yadda yanzu sanda duniya take tahowa gangara tana ƙarewa, to lokacin kuma mutane ke shirin sai sun zauna a cikinta. Ba haka abin yake ba yanzu? Eh, inda babu titi mutane suna so sai sun yi titi. Da wanda ya rusa ɗan gidansa na ƙasa, tunani yake ya zai ɗan ɗora gidan sama ko ya na bulo, ya sa tayis, ya yi ƙyale-ƙyale, ya yi waye. Shi yasa Allah daga ƙarshe sai ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mun sanya duk abin da ke ƙasa kwalliya ne gare ta ba gare ku ba. Duk a gama gyaran garin, a gama duk abin da za a yi, sai an gama, daga ƙarshe Allah ya rusa ce kowa ya tashi. To duniyar tana ƙara gangarawa, su kuma mutane suna ƙara gurewa a kanta da miƙe ƙafa, sai an yi mai, sai an zauna cikinta. To ba abin da zai cika wa ɗan adam gurinsa sai ƙasa. To kar ka ce wai sai ka samu yadda kake so sannan za ka taimaki wani. Wallahi babu ran da za ka samu yadda kake so. Ɗan kaɗan ɗin da kake da shi ka duba, za ka ga akwai wanda ka fi shi, sai ka yi mai, sai ka taimaka masa. Abin da ake so kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.